Dauda, kar ka manta, gwamnan Zamfara ba ɗan PDP ba ne, bai da ra'ayin PDP, buƙata ta kawo shi cikin PDP, kuma Allah ya biya mai buƙata ta yi, ya zama gwamnan Zamfara ƙarƙashin PDP. Ba abu ba ne mai wanda adda mamaki cewa ya bar PDP ya koma gidan da ya fito can da don dama ra'ayi ne can yake, kuma ɗan can ne, buƙata ce ta kawo shi a PDP, ya zo ta biya don ya waiwaye ko ya mata butulcin da ya ambata ba zai yi ba, to ya riga ya yi, ta tabbata. Ya faɗi cewa a PDP Allah ya so shi gwamna, na Allah ya ba shi gwamna, ba zai bar PDP ba, amma bai tuna da wannan maganar da ya ba, ƙasa ga sati 3 ya fice daga PDP. Don hakan ga ka fahimci akwai ra'ayi, akwai buƙata. Bai da ra'ayin PDP, buƙata ta kawo shi PDP, kuma yanzu yana ganin buƙata ta ta biya, kuma kamar yana da wata karbuwa ko wani ƙarhin da buƙata ta za ta ƙara biya, shi ya sa ya hita PDP ya koma inda yake ganin kamar za a yarda da shi, buƙata ta shi ta biya. Amma abin da a tarihi na sauyin sheƙa a Zamfara, Mamuda ya yi, kuma iyakar gwamnati mai adalci ba ta kai ga irin gwamnatin Mamuda ba. Gwamnatin Mamuda ta ɓaɓɓako ayyuka na raya ƙasa wayanda yake akwai guda uku sun tabbata, duk da yake wasu gwamnatoci ne yadda su. Ka dubi ma'aikatar kuɗi ta jiha, ga sadda Mamuda ya ɗauki ɗawainiyar duk jiha ba ginin da ya kai ta, shi ba aiki ba ne. Ka zo ka dubi asibitin da an ka samu sunan wani tsohon gwamna da akwai, a Mamuda ya kawo ta, shi ba aiki ba ne. Ka zo ka ɗauki hanyar Ɓoko wadda ta kai ta shiga ƙasar Maradun sosai da sosai, irin ta shiga Hwaru, ta shiga a garin da ake kira a Jimbako, ta shiga garin da ake kira Goron Namaye, ta ɓulla har Koloni. Ba aiki ba ne, Mamuda ya ƙaƙo ta, har shi ya gama rabin gadar Ɓoko, illa dai aikin bai kammalu ba lokaci ne. Haka ya yi initiating ba da ayyuka, hanyar ta tashi daga kwanar Jangeru ta shiga Badarawa, ta shiga Kware, kusan duk kwalbatocin da akwai zuwa waɗanga wuraren an yi an gama, amma ta hana ya faɗi. Akwai asibitin Shinkahi da yi, ta hana ya faɗi. Don hakan ga kar ka kawo tunanin aiki. Mu dawo ga gwamnatin Abdulazizi. Gwamnatin Abdulazizi, na faɗa yanzu ma zan ƙara faɗa, a faɗin local government guda 14 da akwai Zamfara, ba inda ba ta yi kwalta ba lahiyayya ta kilomita 25 a ƙaramar hukuma ko a wasu manyan garuruwa na ƙaramar hukumar, tare da magudanar ruwansu. Ta gyara asibitota irin asibitin Maru, irin asibitin Zurmi, ta gyara makarantai, ta mai da waɗansu har gidajen sama, amma ba ta faɗi ba. Rashin iya siyasa da sanin siyasa shi yasa Dauda ya yi sakaci har PDP ta shiga rigimar da ta shiga. Abin da a tsarin PDP tana ba da jagoranci ko shugabanci a ɓangarora. A wannan karon ɓangaren da ta ba da shi, Dauda ɗaya a gwamna. Jihohi guda bakwai da akwai a Najeriya, maso a arewa maso yamma ta Najeriya, da suka taso daga Jigawa suka zo Kano, suka zo Katsina, suka gangaro Zamfara, suka je Sokoto, suka je Kebbi, suka ƙare a Kaduna. Jihohin ga guda bakwai, gwamna Dauda ɗaya a gwamnan PDP. Amma saboda bai san siyasa ba, bai iya siyasa ba, bai tare da 'yan siyasa, ya bari waɗansu gwamnoni na arewa maso gabas suka yi uwa makarɓiya, suka tsayan mai da ɗan takara wanda shi suke da niyyar su sayar da PDP daman ta koma hannun APC. Shi yasa ba a bari an ka samu abin da aka ce ma demokuraɗiyya cikin gida ba. Akwai mutanen da sun yi wanda su Dauda na ɗan magindi cewa shi kaɗai tilo zai takara iya cancanta da iya riƙo. Misali, tsofaffin gwamna irin gwamna Sule Lamido, gwamnan Jigawa, gwamna Ahmed Makarfi, gwamnan Kaduna, gwamna Ibrahim Shekarau, gwamnan Kano, duk suna da shawa su hito su jagoranci PDP a wancan karo. Amma sakaci na Dauda da rashin tuntuɓa yasa ya bari wani Umaru Fintiri da wani Bala Muhammad suka zo suka shiga gaba, suka jawo Kabiru Turaki, aka hana kowa da kakat cikin neman zama shugaban jam'iyya. Wannan ni abin da ya fahimta ta kasawar Dauda ce, rashin sanin siyasar Dauda ne shi ya kai PDP ta shiga rikicin da ta shiga. Kuma cikin yardar Allah, ai PDP na da ƙwararru masu ilimi, masu basira, masu hankali. Ba da 'yan kwanaki 2 ko 3 sai PDP ta yi ƙarfi kamar sadda marigayi Umaru Musa na nan, ko Olusegun Obasanjo, ko Goodluck Ebele Jonathan. Za ta dawo da wannan muruwa da wannan daraja cikin waɗannan kwanaki in Allah ya yarda.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV. Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.
Sunana Honorable Salihu Usman Zurmi, a tsohon ɗan majalisar dokokin jihar Zamfara, zauren majalisa na shida, 2019 to 2023, wanda ya wakilci jama'ar Zurmi ta Gabas a zauren majalisar dokokin jihar Zamfara.
A Honorable, a kusan ka cire tuta a jihar Zamfara, domin ko a shekara ta 2022 da tsohon gwamnan jihar Zamfara Bello Matawalle ya wanka daga jam'iyyar ku ta PDP zuwa jam'iyyar APC. A kai ɗaya ne tilo ka tsaya a jam'iyyar ku ta PDP a cikin 'yan majalisar jiha a lokacin. Wanda kuna a cikin wannan jam'iyya har Allah ya nufi kun ka kafa gwamnati a shekara ta 2023. Wanda bayan kun kafa wannan gwamnatin, yanzu kuma gashi gwamnatin ce yanzu ƙarƙashin jagorancin Gwamna Lawal sun sauya sheƙa daga wannan jam'iyya taku ta PDP zuwa jam'iyyar APC, kamar yadda sun ka faɗa cewa rigingimun cikin gida ne shi yasa sun ka bar jam'iyyar PDP. A kai kuma kusan in ce ku ne wanda aka ce ma 'yan tsohuwar PDP. Ya ake ciki, Honorable, da kai an kai wanka zuwa jam'iyyar APC ko kuma ya abin yake?
A'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. A fahimta ta haƙiƙa a siyasa ta rabu kashi biyu ne. Wani na iya game duk biyu ɗin, wani kuma a ɗaya yake. Ina maganar ra'ayi da buƙata. A siyasa akwai wanda yana da ra'ayi kuma yana da buƙata. Haka akwai masu ra'ayi, akwai kuma waɗanda buƙata ka kai su a fagen jam'iyya. To maganar cewa in hita PDP ni ba abu ba ne mai yiwuwa gare ni, saboda ɗan PDP ne, ita an ra'ayina, ita ni yadda gare ta kuma na tsaya gare ta, kuma in ta kai in biɗi buƙata gare ta, zan nemi buƙata gare ta. In Allah ya so buƙatar mai biya ce, shi Allah shi ka biyanta. In kuma ban same ta ba, na san daga Allah ne. Idan za ka iya tuna a 2023, na nemi buƙatar bayan ra'ayin da nake da shi na kasancewa ban fita ba, na tsaya cikinta. Wani wanda ya bi Matawallen ya fita daga PDP ya tafi, Matawalle bai ba shi tsayawa cikin jam'iyyar da Matawallen ya koma ba, ya dawo ya waiwaye cewa ya taɓa zama PDP. A ƙasa ga awa 72 PDP ba ta yi tunanin jajircewa ta ko tsayuwa ta cikinta ko ra'ayin da na gwadi ita nake so a ta ba shi dama mun ka goga, ya yi amfani da damar da aggare, kasancewa 'yan siyasar ƙauye ba su iya bambanta gaskiya da ƙarya, suka mai da hankalinsu gare, ya samu rinjaye kaina, ya zan buƙatar da nake da ita ba ta tabbata ba. To, Dauda, kar ka manta, gwamnan Zamfara ba ɗan PDP ba ne, bai da ra'ayin PDP, buƙata ta kawo shi cikin PDP, kuma Allah ya biya mai buƙata ta ya zama gwamnan Zamfara ƙarƙashin PDP. Ba abu ba ne mai wanda adda mamaki cewa ya bar PDP ya koma gidan da ya fito can da don dama ra'ayi ne can yake kuma ɗan can ne, buƙata ce ta kawo shi a PDP, ya zo ta biya don ya waiwaye ko ya mata butulcin da ya ambata ba zai yi ba, to ya riga ya yi, ta tabbata. Ya faɗi cewa a PDP Allah ya so shi gwamna, na Allah ya ba shi gwamna, ba zai bar PDP ba.
Amma bai tuna da wannan maganar da ya ba, ƙasa ga sati 3 ya fice daga PDP. Don hakan ga ka fahimci akwai ra'ayi, akwai buƙata. Bai da ra'ayin PDP, buƙata ta kawo shi PDP, kuma yanzu yana ganin buƙata ta ta biya, kuma kamar yana da wata karbuwa ko wani ƙarhin da buƙata ta za ta ƙara biya, shi ya sa ya hita PDP ya koma inda yake ganin kamar za a yarda da shi, buƙata ta shi ta biya, ta shi ta biya.
Bari mu zo akan wannan gaɓar maganar da kai, musamman akan karɓuwa ta yi. Ba ka ganin cewa ƙila irin ƙarfin mulkin da aka gare shi a yanzu da kuma irin ayyukan ci gaban a zo a gani da yi su ne ya kamata al'umma su kalla, ba wai ainihin ƙila jam'iyyar da yake ba?
To, ban iya musun ya taɓa ayyuka a wani wuri ko a wani ɓangare. Amma abin da a tarihi na sauyin sheƙa a Zamfara, Mamuda ya yi, kuma iyakar gwamnati mai adalci ba ta kai ga irin gwamnatin Mamuda ba. Gwamnatin Mamuda ta ɓaɓɓako ayyuka na raya ƙasa wayanda yake akwai guda uku sun tabbata, duk da yake wasu gwamnatoci na iya da su. Ka dubi ma'aikatar kuɗi ta jiha, ga sadda Mamuda ya ɗauki ɗawainiyar duk jiha ba ginin da ya kai ta, shi ba aiki ba ne. Ka zo ka dubi asibitin da an ka samu sunan wani tsohon gwamna da akwai, a Mamuda ya kawo ta, shi ba aiki ba ne. Ka zo ka ɗauki hanyar Ɓoko wadda ta kai ta shiga ƙasar Maradun sosai da sosai, irin ta shiga Hwaru, ta shiga a garin da ake kira a Jimbako, ta shiga garin da ake kira Goron Namaye, ta ɓulla har Koloni. Ba aiki ba ne, Mamuda ya ƙaƙo ta, har shi ya gama rabin gadar Ɓoko, illa dai aikin bai kammalu ba lokaci ne. Haka ya yi initiating ba da ayyuka, hanyar ta tashi daga kwanar Jangeru ta shiga Badarawa, ta shiga Kware, kusan duk kwalbatocin da akwai zuwa waɗanga wuraren an yi an gama, amma ta hana ya faɗi. Akwai asibitin Shinkahi da yi, ta hana ya faɗi. Don hakan ga kar ka kawo tunanin aiki. Mu dawo ga gwamnatin Abdulazizi. Gwamnatin Abdulazizi, na faɗa yanzu ma zan ƙara faɗa, a faɗin local government guda 14 da akwai Zamfara, ba inda ba ta yi kwalta ba lahiyayya ta kilomita 25 a ƙaramar hukuma ko a wasu manyan garuruwa na ƙaramar hukumar, tare da magudanan ruwansu. Ta gyara asibitota irin asibitin Maru, irin asibitin Zurmi, ta gyara makarantai, ta mai da waɗansu har gidajen sama, amma ba ta faɗi ba. Sannan na yadda Bello bai yi aiki ba irin waɗanda gwamnatocin baya na yi, amma ya yi canjin sheƙa. Mutanen Zamfara sun mai hukunci na canjin sheƙar da yi ko ba su yi ba? Wannan canjin sheƙar tashi shi ya kawo Dauda, shi yasa Dauda mutanen Zamfara na kora Bello akan irin butulcin da ya yi na damar da Allah ya bashi wani wuri ya batta koma wani wuri. Ba na zo na yi cika baki da toka ba ne cewa 'yan Zamfara suna sane da abin da Dauda ya yi, kuma za su yi mai hukunci gwargwadon yadda ya yi.
Wani zai ce kusan shi sha'anin Dauda kamar ya sha bamban da na sauran, domin shi kamar yadda ƙila maƙarabai ne sun ka faɗa, ya bar jam'iyyar PDP ne ba don bai ƙaunar jam'iyyar PDP ba, sai dai don saboda rashin makoma mahita da yake da ita, musamman a ganin cewa yanzu kusan duk gwamnonin jam'iyyar a kusan ma duk sun bar jam'iyyar saboda rikicin cikin gida, wanda abun yana kotu, hatta kai ga cewa ma in bai yi wasa ba yana iya kasa samun tikitin tsayawa takara a shekara ta 2027 idan Allah ya kai mu. Ba ka ganin cewa wannan babban abun riƙawa ne ga hannu hujja?
To, wannan magana magana ce ta siyasa. Rashin iya siyasa da sanin siyasa shi yasa Dauda ya yi sakaci har PDP ta shiga rigimar da ta shiga. Abin da a tsarin PDP tana ba da jagoranci ko shugabanci a ɓangarora. A wannan karon ɓangaren da ta ba da shi, Dauda ɗaya a gwamna. Jihohi guda bakwai da akwai a Najeriya maso a arewa maso yamma ta Najeriya, da suka taso daga Jigawa suka zo Kano, suka zo Katsina, suka gangaro Zamfara, suka je Sokoto, suka je Kebbi, suka ƙare a Kaduna. Jihohin ga guda bakwai, gwamna Dauda ɗaya a gwamnan PDP. Amma saboda bai san siyasa ba, bai iya siyasa ba, bai tare da 'yan siyasa, Ya bari waɗansu gwamnoni na arewa maso gabas suka yi uwa makarɓiya, suka tsayan mai da ɗan takara wanda shi suke da niyyar su sayar da PDP daman ta koma hannun APC. Shi yasa ba a bari an ka samu abin da aka ce ma demokuraɗiyya cikin gida ba. Akwai mutanen da sun yi wanda su Dauda na ɗan magindi cewa shi kaɗai tilo zai takara iya cancanta da iya riƙo. Misali, tsofaffin gwamna irin Gwamna Sule Lamido, gwamnan Jigawa, Gwamna Ahmed Makarfi, gwamnan Kaduna, Gwamna Ibrahim Shekarau, gwamnan Kano, duk suna da shawa su hito su jagoranci PDP a wancan karo. Amma sakaci na Dauda da rashin tuntuɓa yasa ya bari wani Umaru Fintiri da wani Bala Muhammad suka zo suka shiga gaba, suka jawo Kabiru Turaki, aka hana kowa da kakat cikin neman zama shugaban jam'iyya. Wannan ne abin da ya fahimta ta kasawar Dauda ce, rashin sanin siyasar Dauda ne shi ya kai PDP ta shiga rikicin da ta shiga. Kuma cikin yardar Allah, ai PDP na da ƙwararru masu ilimi, masu basira, masu hankali. Ba da 'yan kwanaki 2 ko 3 sai PDP ta yi ƙarfi kamar sadda marigayi Umaru Musa na nan ko Olusegun Obasanjo ko Goodluck Ebele Jonathan. Za ta dawo da wannan muruwa da wannan daraja cikin waɗannan kwanaki in Allah yarda.
Ana ka gani.
Tabbas.
Ni yasa shi Dauda Lawal, duk da kai kana da wannan hasashen na cewa ma za ta dawo da ƙarfinta, amma shi ya bar jam'iyyar?
Eh, a fahimta ta, ya yi ƙorafi ko kuka nan da sati 2 ko 3 baya, inda ya faɗi cewa duk ayyukan da aka ga ya yi a Zamfara kuɗi ne na ɗauni da ake bayarwa na wata-wata, kuma babu inda ake bi ne kwabo a cikin gida ko a waje ko a 'yan kwangila. Duk kuɗaɗen da ya ba da ayyuka ya biya ayyukan, kuma ko an yi ayyukan ko kuma ana nan ana ayyukan. A fahimta ta, ya yi ƙorafi cewa gwamnati ta ƙi ba shi kula ta musamman, an ƙi ba shi kuɗi na musamman, kuma shi bai ga dalilin da yasa an kai mai haka nan ba face don yana ɗan PDP. Duk da yake mai magana da yawun shugaban ƙasa ya ba shi ansa cewa bai ganin cewa akwai gwamnonin APC da su ma ba su samu irin abin da waɗansu suka samu ba kamar yadda yake ƙorafi. To, abin da a gaskiyar magana, shi Dauda bai da 'yan siyasa tare da shi, bai da masana siyasa, bai da mashawarta na siyasa. A kusan 'yan amshin shata ya tattara ko butaka waɗanda ba su san me a siyasa ba, ya ake siyasa.
Yanzu ga shi Gwamna Dauda Lawal ya koma jam'iyyar APC. Kamar yadda kai ƙorafi akan cewa bai da 'yan siyasa a PDP, yanzu da ya koma APC ya faɗa cikin 'yan siyasa, ya kake tunanin makoma ta za ta kasance?
To, ka san ni ban taɓa APC ba kuma ban da niyyar yin APC. Amma na san APC tana da rigingimun cikin gida. Ban sani ba ko yana da wani alƙawari da sun kai mai cewa shi zai zama ƙarshen rigingimun ko za a yi maganin rigingimun. Mu dai mun zura ido mu ga me zai faru.
Kamar da ka cewa mun yi hira da shi mataimakin gwamnan jihar Zamfara a lokacin da jiya yana bayyana ficewarsu a jam'iyyar ku ta PDP. Ya ce kusan dukkanin masu ruwa da tsaki na jam'iyyar PDP da su an ka tafi a jam'iyyar APC. Na ka fito ka ce kai ba da kai kike ba. Yanzu ya zama cewa kenan yanzu kusan kai ɗaya ne an mai faɗa a ji ko kuma wani ɗan siyasa wanda a cikin jam'iyyar PDP.
Kar ka manta, gwamnati daban take, jam'iyya daban take. Wayanda a biye da gwamnati ko cikin gwamnati, ba mamaki dukkaninsu su bi gwamna, kuma ba mamaki sai ya yi kwantai ko dungin wayansu. Amma dai abin da nake gaya ma duk mai son PDP da duk ɗan PDP da duk wanda ka PDP, babu guda da zai hita PDP. Muna nan tarsashe tattare a PDP mu, muna jiran mu ga yadda Allah zai gyara mana ita, kuma in Allah ya yarda muna fata ta sake samun nasara kamar yadda ta samu.
To daga ƙarshe, menene kiran ka ga al'ummar jihar Zamfara da ma Najeriya baki ɗaya akan wannan jam'iyya ta ku ta PDP?
To, abin da aka kira na a jam'iyyar mu ta PDP da jama'an Najeriya, demokradiyya demokradiyya ce. A bar kara zube ko hauragiya, a ake tsayawa ana yin abubuwa daidai da dokoki, tsari da sharaɗi. Misali, yanzu duk da baka yi man tambaya ba akan haka, kotu ta yi hukunci jiya Da kotu ta zo ta yi mana hukunci jiya, duk ɓangarorin guda biyu da adda hamayya ko jayayya na appeal har guda tara, ba guda wanda ka bugun ikirari shi ya hwaɗi, babu wani guda wanda ka iya ikirari shi ya yi nasara.